Ba. A shirye muke wanda duk ya iya gabatar mana da dalilai cewa abin da muke akai ba daidai ba ne, nashi ne daidai, a shirye muke. So shi yasa ƙofar mu a buɗe take mu. Kar wani ya ce zai zo ya yi magana da su Albani a ce in ka je za su dake ka. Mu ba ma duka. An fahimta? Mu ba za ma a yi maka kabbarar da za ta ruɗa ka ba. A'a. Eh, kun san ko waɗanne akwai ɗariƙa za su dake ka, Izala kuma mabiyan za su yi kabbara da za a ruɗa ka. Mu nan smartly, neatly, ba ruwanka da Albani ka zo magana, eh, sauran yan kallo ne, ba wanda zai ce ta tafi sauke. In Albani ya gane abin da yake akai ba daidai ba ne, to kawo, amma fa dole ka kawo dalili. To tun tsawon shekaru abin da ya faru kenan jama'a, tun tsawon shekaru. Ba na kin a zauna da kowa ya yi magana, to amma ba za a yi ce ga dalili ba ka ce to ai ba mu san wannan ba. Shi yasa jiya in kun fahimci tafsiri na ne wata magana na ce mutanen Makka suwaye kakanninsu? Annabawa da suka bata, aka zo aka yi ta gyaran shari'ar da suka bata, aka yi ta kawo sababbin ibadoji. Idan ya zama mutanen Makka jikokin annabawa sun bata, kuma an rinka kawo gyara sun karɓa, kuma an rinka kawo sababbin shari'o'i sun karɓa, cikin ni da kunan waye kakan shi annabi? Sai dai na maguzawa makaryaci. Ko an fahimta? To ashe fa min babi aula mu ya cancanta in aka zo da abu kawai mu ɗauka. Amma muka ce kaza sabo ne, ba za mu ɗauka ba. Ina gaya muku da irin wannan filosofin ne ko mu tuntuni muka balle daga irin waɗannan malaman, don mun je muna karatun boko, Bature yana gina mana hujja ne cewa abin da yake da hujja ka ɗauka. Sai ka zo ka zauna a wani nan sai ya ce maka, a Imamu na Maliki ya ce ka ai haka. To cikin annabawa ne Imamu na Maliki? Babu. To sai muka ga a ga annabi ya yi kaza, kai kuma ka ce Imamu na Maliki. Shi yasa sai muka tawaye muka ce kai mu Qur'ani da sunna za mu bi. Saboda haka shikenan, in ka kawo mana dalilai shikenan. Nan duk littattafai ne yadda kaga haka, akwai ninkin waɗannan sun kai 30 a makarantar nan. Har za mu iya cewa in Allah so, in dai littafi ne na musulunci ake hujja da shi, akwai shi a makarantar nan in Allah so. In dai ana kafa hujja da shi, akwai shi. Kar wani ya maka barazana ya ce maka ai wannan littafin, a'a. Shekara 30 da suka wuce wani ya zo yana hujja wai ga hadisin sakin hannu sun samu. Aka ce a wani littafi? Ai wani littafi ne mujalladi kaza. Na ce a'a, wani littafi ne? Sai ce wai Aujazul Masalik. Na ce sharhin Muwatta? Sai ce, na ce zo mu je, na ɗaki na. Kana da shi? Eh. Kai, shi fa wallahi a makarantar su ne a haɗe je kawai. Na ce a zo mu je ma. Shine ran nan sai na fito da shi, sai na zo na aje mishi a ƙofar shago. To ina ka same shi? Na ce a'a, ai ina na samu bata taso ba, gashi nan ka buɗo mana ina magana take. So ba alfahari muke ba, amma mun tara littafan ne saboda mu kawai muna neman gaskiya ne jama'a, ba mun tara su ne dan jaya ba. A in ka faɗi magana, in kai baka da littafin, sai a ce ga littafin, buɗo mana. Tunda dai ka karanto ne sannan ka faɗi, ba ƙarya kawai kai ba. To galibi sai mu gane ba su da hujja. To shikenan, ba su da hujja, eh, to wai kuma ba su da hujja so suke a bi su, ba zai yiwu ba. So shi yasa muke ta cewa matasa ku yi karatun addini, ku yi karatun nan na zamani, kan ku ya waye, ba wanda zai sake wasa da hankalinka. Kun ga yanzu muna rayuwa ne rayuwa ta yanci. Su kansu waɗannan malaman sun san ba ƙarƙashin su muke ba. Duk sanda muka yi magana sai su ce to kana da hadisi? In ya ce a, ya ce to in ka je za su kure ka, za su ce sai ka kawo hadisi. A to kaji wai shi da ra'ayin shi zai zo ya faɗi. A'a jama'a musulmi, mu ne ma kowa fatan alheri muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.